Ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 1 da watan Rajab, shekarar hijira 1447, wanda ya muwafaka da 21 da watan 12 shekara ta 2025, a wannan majalisinmu na mako-mako, inda za mu tashi hadisi na 411, babi na 411, hadisi na 913. Malai ke cewa babu alfa'li.
باب الفأل. قال حدثنا مسلم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا عدوى ولا طيرة، ويعجبني الفأل الصالح، الكلمة الحسنة. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا ابن المبارك عن يحيى بن أبي كثير قال: حدثني حية التميمي أن أباه أخبره أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا شيء في الهام، وأصدق الطيرة الفأل، والعين حق.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babun alfa'al. Kamar yadda muka fara ambato a cikin waɗannan babuka, wanda Imam al-Bukhari yake mana magana akan camfi da kuma duk wani abubuwa wanda yake da alaka da lokacin jahiliya da ake yi, ko kuma ake ɗar masu saboda irin kandun baka, ko kuma saboda waɗansu abubuwa waɗanda suke suna iya tasiri ga ɗan adam na rashin lafiyoyi kala-kala. To daga nan kuma Imam Bukhari sai yake cewa babu alfa'al. Alfa'al shine magana wadda take mai kyau, ko kuma abun da zai iya sa ɗan adam ya samu farin ciki idan an gaya masa shi, abun da za a samu lada a cikinsa, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkalimatu tayyiba sadaqa, magana mai kyau akwai sadaka da za a ba mutum lada idan ya yi ta. To duk wata magana wadda za a nemi alkhairi da ita dan a faranta ran mutum ko kuma ambaci Allah, wannan akwai lada ƙarƙashin haka. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta duk wani zance da za a yi mummuna, ko kuma abun da zai iya ɓata ran ɗan adam, ko kuma a ɗan adam ƙazahi, ko kuma a soke sa, ko kuma a zage sa, ko kuma a aibata sa. Wannan musulunci duka ya hana wannan. La yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah ya ce duk wani mummunan zance to Allah ya haramta a ga irin wannan zancen. Allah baya sa ambace sa sai akan kam wanda aka zalunta zai iya ambatan zaluncin da aka masa saboda a kwato masa nasa haƙi. To wannan yana da alaka da wannan babi kamar yadda Imam Bukhari ya kawo. A Imam Bukhari yake cewa wani hadisi hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari ya hita da shi a cikin littafin sa as-Sahih, haka Imam Muslim da Imam Ahmad da Abu Dawud da Abu Ya'la. Imam Bukhari yake cewa daga Muslim, daga Hisham, daga Qatada, daga Anas radiyallahu anhu yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yace: la adwa, babu tafiyar rashin lafiya zuwa ga wani mutum, wala tiyara, haka babu wani camfi, wa yu'jibuni alfa'alu salih. Manzo Allah yace magana mai kyau ita take birge ni, shine alkalmatul hasana, magana wadda take da kyau. A wannan hadisi manzon Allah yana ambatan cewa la adwa, al'adwa shine intisharul al'amrad ko kuma almard, rishin lahiya ya yadu ta dalilin ya tashi daga jikin wani ya koma jikin wani. To manzo Allah ya ce babu wannan zancen, babu wannan rishin lafiya da zai tashi daga mutum ya koma zuwa ga wani ɗan adam. To wannan hadisi kuma bai ci karo ba da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi bayani akan mutum ya ɗauki rigakafi akan waɗansu cututtuka da ake iya ɗauka. Wannan hadisi bai ci karo a kansa ba. A waɗancan hadisai suna bayani akan cututtuka wanda mutum zai iya ɗauka tsakaninsa da uwansa. Mutum yana da wani rashin lafiya, to kai ma za ka iya kamuwa da wannan rashin lafiya idan ka yi mu'amala da wannan mutumin. Tana yiwa yana da cuta wadda ake saurin yaɗuwa idan mutum ya mu'amalanci mutane, ko kuma idan mutum ya masafaha da mutane, ko kuma mutum idan ya ji iskan sheɗa Ta wani to zai iya kamuwa da irin waɗannan rashin lafiya. Ina ga majina tana cikin su ko a waɗansu wurare da sauran cututtuka da ake iya kama wa daga wane zuwa wane. To irin waɗannan cututtuka ana a musulunci ya nuna yadda za a ma'amalanci masu irin waɗannan rashin lafiya, ba za a zo ba kusa gare su ko kuma a zo a aje tare da su. Hatta ma da gari wanda irin waɗannan rashin lafiya ya kamu a cikin garin, to ba a so ba kai ka taka kafa ka je wannan garin ka ce kai ai za ka iya zamantowa tsararre. A'a, saka sayan na Umar lokacin da ya ji rashin lafiya ya yaɗu a cikin wani gari, sayan na Umar bai shiga cikinsa ba, har aka ce masa za ka yi gudu ne daga kaddara Allah? Ya ce eh, zan yi gudu da kaddara Allah don in fada a wata kaddara ta Allah. To wannan hadisi baya cin karo da waɗancan. To abin da ake ce ma al'adu shine mutum ya tabbatar da cewa rashin lafiyan zai iya kama sa dan yayi mu'amala da wani marasa lafiya. Wannan shine ake nuhi, ya tabbata kenan ya kore cewa a kan Allah ne yake aza masa wannan rashin lafiya idan ya ga dama. Nan kenan ana nuna ma ɗan adam cewa duk wannan rashin lafiyar da za a iya ɗauka daga wane zuwa wane, to yana tasiri ne da izinin Allah. Amma in Allah bai ga dama ba, za ka iya ma'amalanci mutane masu cututtuka kala-kala wanda ake iya ɗauka kuma kai baka ɗauka ba, saboda Allah bai nufaci ba kai za ka kamu da wannan rashin lafiya. Gidan ko da rashin lafiya ke da kwai wanda ake iya kamuwa da shi, to lalle ka tabbatar da ana iya kamuwa ne da izinin Allah. Haka duk abun da zai yi tasiri ga ɗan adam ko na sihiri ko ma na menene, to wannan ne a cikin zuciyarsa cewa nasara, ya ce a sake gwadawa, ya ɗauko rashin nasara, kai ƙarshe dai ya ce ma mai yan kiban, inda babanka na aka kashe da ba za ka ɗauko ba, rashin nasara za ka tai. Haka kuma ya tafi ya ƙalubalanci wanda suka kashe babansa. Kaga a lokacin jahiliya ne, amma kuma shi da kansa ya tabbatar da waɗannan abubuwa aikin banza ne. Kenan duk wani abu da mutum za shi yi dan ya tai neman sa'a, wannan haramun ne addinin musulunci. Neman sa'a ana yin sa ne ga Allah, ka roki Allah ya baka nasara ko kuma ka roki Allah ya taimake ka a cikin abubuwan da za ka yi. Akwai waɗanda in za su tafiya wajen biɗa za su zuwa neman sa'a, in za su zuwa wajen kaza za su zuwa neman sa'a. Wannan haramun ne, amma ba wanda ya hana addu'a cewa wani amuna addu'a kan abun da za mu yi kaza, amma babu kuma wanda zai zauwa ya ce zai maka istihara a duba maka a gani wannan abun da za ka yi akwai alkhairi ciki ko babu. Wannan haramun ne. Abun da ake shine addu'a. Idan abun yayi to lalle an samu alkhairi, idan kuma abun bai yi ba shikenan kuma zaka samu lada addu'ar da kai. To wannan shine ake ce ma at-tiyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa yu'jibuni al-fa'lu salih, magana mai kyau, al-kalmatul hasana. Manzon Allah ya ce ita take birge ni. Dan haka Allah yake cewa wa qulu lin-nasi husna, ku gaya mutane maganganu masu daɗi, maganganu masu kyau wanda suke sayayyar da zuciya. Wannan idan mutum ya haka zai samu lada. A hadisi na gaba hadisi ne hasan lagairihi. Abu Ya'la ya kasa a cikin littafinsa, haka Imam Tabarani a cikin littafinsa Al-Kabir, ta hayya Ibn Asim haka ya kasa a cikin Al-Ahad, Imam Ahmad a cikin Al-Musnad. Imam Al-Bukhari ke cewa daga Ibrahim ibn Al-Munzir, daga Ma'an ibn Isa, daga Abdullahi ibn Mu'al, daga babansa, daga Abdullahi ibn Sa'ib yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyah shekara. Hadisi na gaba daga Abdullahi bin Muhammad, daga Abu Amir, daga Ibn al-Mubarak, daga Yahya ibn Kasirin, daga Hayya at-Tamimi, daga babansa ya ba sa labari cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, haka ne ko, la shay'a fil hammi, manzon Allah ce babu wani abu game da irin tsuntsayen da suke tashi da dare. Wa asdaqut tiyara al-fa'alu, mafi gaskiya na canfi shine magana mai kyau. Wal ainu haqqun, kandun baka gaskiya ne. A wannan hadisi ya kumshi abubuwa guda uku. Abu na farko, manzo Allah ya ce la shay'a fil hami, babu wani abu game da alham. Alham shine irin tsuntsayen da suke tashi a cikin dare, in ma ya zamanto hankaka, in ma ya zamanto shaho, in ma ya zamanto duk wani tsuntsun da da dare ne yake tashi yake yawon sa. Akwai tsuntsayen da ba su tashi da rana ko kuma da sahe ko da maraice, sai da dare irin waɗannan suke tashi. To duk waɗannan tsuntsayen da za su tashi don mutum ya gansu ko kuma ya ci karo da su, ba zai ce ba babu sa'a a cikin rayuwarsa ko kuma akwai sa'a tattare da shi. Manzo Allah ya ce babu wannan abun, ba za a canfa tsuntsayen da suke yawo a cikin dare ba, haka ba za a canfa tsuntsayen da suke yawo ba a cikin wini. Kenan babu wani canfi game da tsuntsaye yadda za a yin sa.
Kuma wani lokacin suna ma zan canfa irin kamar watan Safar. Manzo Allah haka cikin ingantaccen hadisin da ya ka irin wannan ruwa yake cewa wala safar, haka a cikin wata na Safar shi ma babu wani abu wanda yake na cutarwa ko na amfanarwa, wannan sai da izinin Allah. Wa asdaqat tayara alfa'alu, manzo Allah ya ce mafi gaskiya ko mafi gaskiya na abun da za a canfa shine magana wadda take da kyawu. Magana mai kyau ita ce ake so a gaya wa mutum ta neman alkhairi ko kuma na ransa ya sayi. Wal ainu haqqun, manzo Allah yake cewa kandun baka gaskiya ne, ba ido gaskiya ne ba, al ainu kandun baka gaskiya ne. Abinda ake ce ma kandun baka, kamar da Alhafiz bin Hajar yake cewa, shine abun da ɗan adam zai gani. Idan ɗan adam ya ga wani abu wanda ya birge sa, to in akwai hasada ciki, to ana iya kamuwa, wannan mutumin da wannan abun da ya gani zai iya kamuwa da wata cuta. In mutum ne zai iya kamuwa da wata cuta, in kuma wani abu ne zai iya hallaka ta dalilin wannan mutumin mai kandun baka da ya kalli wannan abun ko kuma da ya magana aka haka. Haka Ibn Hajar yake cewa, kamar da ya faru da ɗaya daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sahal ibn Hunayfin. Sahal ibn Hunayf radiyallahu anhu, baya an dawo daga wani yaƙi, an yada zango a wani waje, sai ya zo a wani ɓangare yana wanka. Ai ɗayan ku ya kashe ɗan uwansa. Aka kira wannan mutunan ya yi arwalla, to waɗannan ruwan da ya arwalla da su sai aka yayyafa ma Sahal, sai Sahal ya wartsake. To wannan al'ain, kandun baka, yana da baka daban, maye daban, mai kandun baka shi ma daban, saboda ita maita har ma gadanta ake yi, amma wanda yake da cuta ta kandun baka bai ma san ba yana da ita. Tana yiwuwa ne ya ga wani abun ya birge sai magana a kai, abun ya hallake shi da kansa bai ma san ba yana da ita, bambanci da wanda za a ce maye ne. To hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da wannan kandun baka. Daga ciki akwai wannan hadisi, manzon Allah ya ce al'ainu haqqun, kandun baka gaskiya ne. A wasu ruwayoyi, musamman a cikin ruwaya ta Imam Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ainu haqqun, kandun baka gaskiya ne. Walau kana shay'un sabaqa al-qadara sabaqatuhu al-ainu, da akwai abun da zai rinjaye kaddara wadda Allah ya hukunta ma dan adam, to da kandun baka ya rinjaye ta. Inda akwai abun da zai gaggautar da kashe mutum ya zo lokacinsa tun bai yi ba, to da kandun baka ya kai mutum kabari. A waɗansu ruwayi manzo Allah yake cewa al'ainu tudkhilu rajulul qabara wal jamal al qidra, kandun baka yana sayya ɗan adam a cikin kabari, mutum ya mutu saboda kandun baka da aka masa, saboda bakin da aka masa. Sannan kuma yana sanya raƙumi a cikin tukunya. Idan an ma raƙumi kandun baka, to yanzu zaka ga ya fara birkaɗaɗɗe ne ya har a soke sa, ya zamanto an heɗe sa, gashi ya zama nama ana shan romuwarsa saboda kandun baka. Wannan ruwaya ce ta Abu Nu'aym al-Asbahani a cikin Hilya. Waɗannan misalai ne manzo Allah ya ba da. Kenan abubuwa da yawa kandun baka yake samun su, sai su hallaka, sai su lalace waɗannan abubuwa. Alƙur'ani ya yi bayani akan kandun baka yayin da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ɗiyansa za su shiga a cikin gari na Misira, su guda 11, kuma ɗiyan annabin Allah, kuma zarata gwarazan mazaje, za su shiga cikin gari a lokaci ɗaya. Har yake musu wasiya da cewa ya bani ya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa wa ma ughni ankum min Allahi min shay'in al hukmu illa lillah alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Yake ce ma ɗiyansa, ya ku ɗiyana, ga ku shiga a cikin ƙofa ɗaya lokacin da za ku shiga cikin wannan garin na Misira, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Mutum 11, kuma ɗiyan annabin Allah, ga su farare waɗanda suke da ɗaukar sura, suna da kyau, ga su sun shigo, ɗaya ya shigo, biyu, har 11. To ido zai yi cincirundo saman waɗannan mutanen. Don haka yake cewa da su, to rarraba, wanga ya shigo ta nan, wancan ya shiga ta can, wancan ya shiga ta can, sai ku game a waje ɗaya. Amma idan kun shiga, to kandun baka zai iya kama ku, kamar yadda malaman tafsiri suka ce ya musu wannan nasiha ne dan da kandun baka ya kama su. A ƙarshe dai ya ce hukunci gaba ɗaya shina ga Allah, ga Allah ni dogara, kuma dogaransa da Allah ya sa kandun baka bai kama su ba. Sannan kuma akwai ayawar take magana game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mushrikai suke yi. Allah ce wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim, hatta kusa waɗanda suke mushrikai su sabto ka da idanunsu. Wannan yana nuna ana kandun baka da ido, kuma ana kandun baka da baki. Mutum zai iya ga wani abu wanda ya birge Sa ya ji wannan a ransa har ma ya magana ta zuciya, ko kuma ya ma furta magana ta baki. To su suna ƙoƙarin ya sabto gani ga manzon Allah dan ya faɗo, ko dan ya faɗo dan kandun baka ya kama sa. Da haka Ibn Kasir ƙarƙashin wannan aya a cikin tafsirin sai ke cewa wannan aya dalili ce kwakwara akan cewa kandun baka gaskiya ne kuma yana tasiri, amma fa da izinin Allah maɗaukakin sarki. Da na Aisha radiyallahu anha tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya amurni an astarqiya min al'ain. Manzon Allah yana umarni na in riƙa yin magani akan kandun baka. Kandun baka in ya samu, ya zamanto muna neman waraka, muna magani, ana ruƙa, da izinin Allah sai mutum ya samu ya warke. A wata riwaya ta Ibn Majah yana cewa ista'idu billahi min al'ain fa innal ayn haqqun. Manzo Allah ya ce ku nemi tsari a wurin Allah daga kandun baka, saboda kandun baka gaskiya ne. To a irin waɗannan lokatuka waɗanda rashin lafiyoyi sun yawa a cikin mutane kala-kala waɗanda ba a san su ba a da, to amma a yanzu irin waɗannan rashin lafiya suna ta tasiri a cikin mutane, yayin da za a zuwa a bincika kuma a ga mutum bai da komi ta hanyar likitanci, za a duba a sa sama a cikin duk wannan na'ura a dubi jikinsa duk gaba ɗaya daga sama har ƙasa, to ba a ga wata rashin lafiya ba. To tana yiwuwa irin wannan abun ne ya kamu da shi na kandun baka. Za ka ga waɗansu mutane suna nuna abincin da suke ci a cikin gidajensu, ga shi yau zai ci kaza, zai ci kaza. To wannan kandun baka na iya zoma irin waɗannan abubuwa. Ko mutum ya yi gida ya ta yaɗa ga gidansa kaza kaza irin haka, shi ma wannan kandun baka na iya samu. Ko irin bikukuwa da ake yi, musamman 'yan uwa mata, za a je wurin biki ana sheƙe aya, ana nuna capacity malam. To lalle capacity zai iya samuwa kandun baka ya samu mutum, ko namiji ko mace. Da haka duk waɗansu abubuwa idan ya zamanto mutum yana nuna alfahari ko tamaka ko yana nuna shi na yana irin bunƙasa haka, to idan an samu mai kandun baka ya magana akan wannan abun, to lalle lalle mutum zai iya fama da rashin lafiya wadda take mai tsanani. Ko kuma yara, ya zamanto gashi an haifa mutum jariri, ko kuma yaron sa gasa ya iya magana ko ya iya karatu, a ɗauki yaro ga yana a hauda saman istaci ko saman Facebook, ga yaro yana ta magana ko yana ta makurniya. To aka samu wani mai kandun baka, kai baka san shi ba, balantana ma ya taɓi ruwa wanda zai arwalla da su da ayi ya fama yaron, baka san shi ba, kawai ka hauda saman istaci ga yaron kanan, shikenan sai wani mai kandun baka ya yi magana a kansa ko kuma ya kalle sa, shikenan kuma ya kamu da rashin lafiya. Allah ya tsare mu. To lalle kandun baka gaskiya ne, mu riƙa neman tsarin Allah game da kandun baka. Malamai sun ambaci waɗansu alamomi wanda in an gansu ga abu to ana tunanin tana yiwa kandun baka ne ga wannan abun. Game da yara, malamai suna cewa idan an ga yaro yana kukan banza, me kukan banza? Kukan dai wanda shi ba yuwa yake ji ba kuma ba kwana ba yake ji, yaro kawai kullum kuka, musamman da dare ta kuka ya hana mu kwana. To wannan irin koke-koke tana yiwa wannan yaron yana fama da kandun baka, yana fama da kandu. Ko kuma ya zamanto ya ƙi cin abinci ko ya ƙi shan abun sha ko kuma ya ƙi ya kama nonon mamarsa ya sha. To wannan shi ma duk alamomi ne wanda suke nuna mutum ya wannan yaron yana fama da cuta ta kandun baka. Game da manya, malamai sun ambaci waɗansu alamomi masu tarin yawa game da in mutum ya ga irin waɗannan alamomi gare sa, to tana yiwa kandun baka ya kan masa. Waɗansu malamai suka ce daga cikinsu akwai irin kamar zufa da dare, mutum ya zamanto da dare yana ta zufa, shi ba wani abu ya haɗa ba, amma gashi yana zufa mai tsananin zufa ga jikinsa, kuma gashi ba wani zahi ba ke ya shiga a cikinsa. Wannan yana nuna tana yiwa yana fama da cuta ta kandun baka. Waɗansu suka ce akwai irin fatsa-fatsa haka ga fuska, fuskan mutum ta sauya tana wani fatsa-fatsa haka, tana wani me ake cewa ne hatsi-hatsi. To irin wannan shi ma duka lalle alamomi ne na cewa mutum yana da al'ainu. Ko kuma suka ce kasaratu tabawul, mutum yana yawan bawali, ba ruwa fa bai sha. In mutum ya sha dan fiya wata 5 ka ko ba a ce yawan bali ba dole sai ya tashi, amma fa mutum yana yawan bawali, wannan alamomi ne suka ce na kandun baka ga wannan mutuna. Ko kuma suka ce daga cikinsu akwai Akwai taushewar zuciya, ji zuciyar shi tana taushewa sosai. Wannan ma suka ce alamomi ne na kandun baka. Ko kuma yawan hushi wanda ba na tabi'a ba, mutum ne ba a san shi ba da hushi, amma kai tsaye kawai sai ya sauya ya zama hushi ya masa yawa, duk ya biya halake da hushi. To wannan shi ma alamomi ne na kandun baka. Ko kuma mutum ya zamanto yana da kasala mai yawa, mutum ba kasalalle ba amma yanzu kasala ta masa yawa, shi ma suka ce alamomi ne na kandun baka. Ko kuma suka ce an raga tufin nomi, mutum yana son bacci, shi ba jariri ba kuma ba mace ba, amma sai son bacci, bacci, bacci kawai. To wannan shi ma in bacci yama mutum yawa da gyangyaɗi da menene, wannan shi ma malam sai kuma tofa masa addu'a. In ko kuma suka ce mutum yana son ya kaɗaita shi kaɗai, bai son burwi na mutane, shi dai a barsa shi kaɗai ba mai masa magana, haka yake so. To wannan bawan Allah shi ma ku kamo sa a masa addu'a, tana yiwa kandun baka ya kama sa. Da sauran alamomi da malamai suka ambata masu yawa. Da akwai susucewa, kamar mutum ya ga yana kama kuɗi amma bai san ba inda yake sa su, ga yana da kuɗi ya rasa ma mina na waye da kuɗin, kuma ga su kamar sun ƙare ko sun kusa ƙariya. Ko kuma mutum yana da kuzari sai a ga yanzu duk kuzarin nan nasa ya tahi. Ko kuma mutum yana ta susuciya, shi ma bai san ba menene yake damunsa, bai san me ke gare sa ba. To wannan shi ma duka alamomi na cewa lalle tana yiwa al'ainu ya kama mutum. Abu na farko, mu san da cewa dai duk abin da zai iya kama ɗan adam to sai da izinin Allah. Ya Allah ga dama sai rashin lafiya ya samu mutum, Allah bai ga dama ba kuma rashin lafiya ba zai same ka ba. Sannan abu na biyu, mu san da duk wani abu da muka gani wanda ya birge mu, to abun da ya kamata mu ce shine mu ce bismillah, masha Allah, tabarakallah, la haula wala quwwata illa billah. Duk abun da ka gani in dai ya birge ka, to ka iya cewa masha Allah, tabarakallah, la quwwata illa billah. Ibn Kasir alayhi rahmatullah yana cewa wannan kalma tana ba da mamaki game da tsare iyali kuma da tsare kanka da gidanka da duk abun da ka mallaka wanda zai iya zamantowa cutar kandun baka ta kama sa idan kana yawaita wannan kalma ta masha Allah, la quwwata illa billah. Haka Imam Malik yake cewa, haka kuma Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa na Zadul Ma'ad ya ce wannan kalma tana da tasiri ƙwarai wajen magance duk abun da yake cuta ne na kandun baka. Masha Allah, tabarakallah, la quwwata illa billah. An gani a bakin gidan Wahab ibn Munabbih an rubuta masha Allah, tabarakallah, la quwwata illa billah, aka rubuta kenan dan mutum in ya gama abin da ya birge sa na gidan ya karanta wannan kalma. A lokacin su kenan da ke da kwai mutane sun iya karantawa, amma yanzu kaga wannan ba muhalli ne ba. To wannan shi ma duka yana tasiri akan magance cuta ta kandun baka. Da kuma yawaita azkar irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, irin su a'udhu bi kalmatillahi tamma min kulli shaytanu wa hamma wa min kulli ainin lamma. Shi ma ka karanta, karanta ma iyalan, karanta ma yaranka, ko su 100 na tarda su waje ɗaya. U'idhukum bi kalmatillahi tamma min kulli shaytanu wa hamma wa min kulli ainin lamma. Kai musu iri yadda manzon Allah yake ma jikokinsa Al-Hasan da Hussein, kuma ya ce haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake ma ɗiyansa da jikokinsa. Wannan shi ma yana tasiri ƙwarai wajen magance cuta ta kandun baka. To yayin da aka gane wane yana da kandun baka, dan mai kandun baka yanzu zai iya kallon wannan abun ya ce kai, wannan abun yayi kyau, kawai sai ya faɗo saboda cuta ta kandun baka, in dai bai ce ba masha Allah la quwwata illa billah, saboda abun yana tasiri ƙwarai. Duk abun da ya gani ya magana a kansa ko ya kalle sa, in dai ya birge sa, to wannan abun zai iya hallakewa ya lalace. To wannan yana nuna cewa akwai tasiri ƙwarai game da haka. To idan an samu mutum yana da kandun baka, duk abun da ya gani ya magana a kansa abun zai iya susuciya ya lalace, to ya ya kamata ya yi? To malamai suka ce za a kai sa a gida alkali ko hukuma ko kuma duk wanda yake da alaka da shugabancin al'umma, to a ce masa duk abun da ka gani ka riƙa cewa tabarakallah, masha Allah, la quwwata illa billah. In ya ce haka bayan ya ga wannan abun ko ya yi magana akan wannan abun, to wannan abun ba zai cutu ba. Amma kuma in ya kiya, aka ce aka yi da shi ya kiya, to sai a kama sa a rufe sa ya bar yawo a cikin al'umma dan da ya cutar da mutane, shi ma a maida su a girke, saboda shi kadai a zamanar da shi ya fiye cutar da mutane masu yawa.
Muka ce wannan cuta wanda ke da ita bai ma san ba yana da ita, to ya ka gane wane yana da ita, to kuma haka ne ake ɗaukan matakai a kai. Idan kuma yana da bambanci da irin abubuwan da suke faruwa a yanzu, a ce wane kaza ya kama kaza, irin wannan abubuwa da ake ta yi na ƙetare-ƙetare, wannan duka duka haramun ne, wannan duka bai da alaka da kandun baka. Ala ayyata hal, kandun baka gaskiya ne, manzon Allah ya tabbatar da shi haka ayoyi na Alkur'ani, kuma manzon Allah ya nuna ga irin yadda ake ɗaukan matakai akan kandun baka. Ko kai ne zaka fitowa a gidanka ka riƙa dogaro da Allah, kana karatu addu'o'in hitowa da komawa, ko ka riƙa yawan addu'o'i na sunna wanda suke magana akan waraka ko kuma akan kariya daga duk abun da yake na cuta ne, da riƙe azkar na sahi da yamma, wannan yana sa abubuwa su zamanto sun daidaita game gare ka. In kuma abubuwa kaga suna da matsaloli, to ka zamanto ka kasance ne baka kiyaye addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu. Mala ya ce babu.
باب التبرك بالاسم الحسن. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر عن معن بن عيسى قال حدثني عبد الله بن مؤمل عن أبيه عن عبد الله بن السائب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال عام الحديبية حين ذكر عثمان بن عفان أن سهيلا قد أرسله إليه قومه فصالحوه على أن يرجع عنهم هذا العام ويخلوها لهم قابل ثلاثة ثلاثة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم حين أتى فقيل أتى سهيل سهل الله أمركم. وكان عبد الله بن السائب أدرك النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu at-tabarruk bil ismil hasan. Ana iya tabarruki da suna wanda yake kyakkyawa. Abin da ake ce ma tabarruki shine idan akwai, za mu ga a wannan hadisi kan dan mu shiga a cikin wannan babi. Malai yake cewa wannan hadisi hadisi ne hasan lagairihi, malamai daban-daban sun kashi a cikin littattafansu. Imam al-Haisami ya kasa haka, Imam Tabarani. Imam al-Bukhari yake cewa daga Ibrahim ibn al-Munzir, daga Ma'an ibn Isa, daga Abdullah ibn Mu'ammal, daga babansa, daga Abdullah ibn Sa'ib, yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiya, shekara wadda aka yi sulhul Hudaybiya a shekara ta 7, hina zakar Usman bin Affan, lokacin da aka labarta cewa Usman bin Affan gashi nan ya tafi garin Makka, manzon Allah ya tura sa, sai labari ya yadu cewa an kashe Usman bin Affan. Manzon Allah yake cewa to mu tashi mu tai, ko ma mi take kasancewa za mu shiga mu yaƙi waɗannan mutanen na Makka, in dai kam da gaske sun kashe ɗa aiken da muka tura musu, shine Usman bin Affan. To labari kuma da ya zo akan cewa ba a kashe Usman bin Affan ba, ko kuma hatta kai aka yi sulhu tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutane na Makka. To yana ba da labari cewa anna Suhailan qad arsalahu ilaihi qaumuhu, lokacin Suhail bai musulunta ba, mutanensa suka turo sa, shine wakilin su, shine jakadan su, ya zo a wurin manzon Allah za a yi sulhu. Fasalahu ala ayyar ja anhum hadha al'ama wa yakullu halahum qabila salasatin. Aka yi sulhu cewa to fa yanzu ba za a, me ake cewa, ba za a shiga garin Makka ba a yi umara, sai dai daga baya a dawo, musamman bayan shekaru guda 3, amma a ƙarshe dai aka ce a shekara wadda za ta zauwa sai ku koma. Faqalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa hina ata, lokacin da Suhaila ya zo, faƙila sai aka ce masa ata Suhailun, Suhail ne aka turo, sahalallahu amarukum, manzon Allah ya ce lamurran ku za su yi sauƙi. Wa kana Abdullah bin Sa'ib, aka ce adrakan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wannan Abdullah bin Sa'ib ya rizki manzon Allah kenan, ya zama sahabi. To wannan hadisi yana nuna muna lokacin da musulmai suka fito daga garin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga garin Makka ya dawo garin Madina, mutanen Madina sun yi alƙawali na kasancewa tare da manzon Allah, za su taimake sa kuma su taimaki addinin da ya zo da shi da duk waɗanda suka zo daga Makka zuwa Madina. To haka aka ci gaba da zama, mutanen Makka su kuma suna ta a Makka, amma kuma suna ta makarkashiya ta yadda za a yi a halakar da musulmi a garin Madina. Haka aka yi yaƙin Badar, haka aka yi yaƙin Uhudu, haka aka yi gazwatul Ahzab, suka zaka da runduna kala-kala da ina da ina aka taimako su, wannan dai Allah ya watse su. To da sauran irin miyagun ayyukan da suka yi, irin su Abu Sufyan kan dai ya musulunta, ya zo wajen sarki yana nuna masa cewa ai waɗannan mutanen mutanen mu ne, ku ba mu tai da su. A sarki yake ce masa ina maka tambayoyi akan wannan mutunan wanda aka ce annabi ne, da sauran abubuwan da suka faru duk a cikin wannan lokacin. To sai aka so a yi sulhu. A lokacin da musulmai suka zo Da manzon Allah dan a shiga cikin garin Makka ayi umara. To sai manzon Allah aka tsaya ana sulhu, har suka ce su sai na Umar a shiga mana da ƙarfi. Manzon Allah ya ce a ba a ba mu dama ba mu shiga, amma kuma mun ga a mafalki Allah ya nuna muna laqad sadaqallahu rasuluhu ru'ya bil haqi, cewa la tadkhulanna al masjid al haram insha Allah aminina mukhallaqina ru'usukum wa muqassirina la takafun. Duk wannan ya nuna cewa lalle a gaba za a yi wannan, amma a yanzu ba yanzu ba, da aka za a yi sulhu. Da suka zo aka turo Suhail bin Amr, ya musulunta daga baya. Lokacin da aka turo su aka yi fara sulhu, an fara sulhu, sai na Ali yana rubutawa cewa wannan ita ce letter wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ga a rubuta sallallahu alaihi wasallam, da mu da wannan aida ba za a yi ba wannan rigingimun, da aka rubuta Muhammad bin Abdullah. Sai na Ali dai ya ka cewa lalle shi ba zai iya shahi Rasulullahi ba, sai da manzon Allah ya shahi da kansa. Haka aka yi sulhu mai tsanani, aka yi dokoki wanda sun tsananta a wurin manzon Allah da sahabbansa, amma duk da haka suka yi haƙuri. Har sai na Umar da sauran suna cewa manzon Allah kai ne manzon Allah, kuma ake irin wannan abubuwa na zalunci kuma kare da. Sai na Umar ya haƙuri, haka ne. Sai na Abubakar ya ce masa lalle radiyallahu anhu, lalle shine manzon Allah, kuma haka Allah ya hukunta a yi haƙuri. Kuma da aka yi haƙuri aka ga lalle ga nasara ta zo da gaba. To ala ayyata hal, Suhail da aka turo sa, manzon Allah ya ce muna ga lamuran ku za su yi sauƙi. Kaga an yi tabaruki da wannan suna wanda yake na sauƙi, kamar yadda shine tabi'a wadda musulunci ya koyar ya karantar a suna ma yaro suna mai kyau. Lokacin haƙƙi ne na ɗan ɗa akan uba lokacin da ya haife sa ko na ɗiya ya bata suna mai kyau, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa cikin Tuhfatul Maulud. To wannan Suhaila haka aka yi wannan sulhu na shekara 10 babu yaƙi tsakanin manzon Allah da su. Sannan kuma a shekara mai zawwa zai zo ya yi umratul qada, kamar yadda kuma aka yi, kuma haka manzon Allah ya zo har a shekara ta 8 aka samu Allah subhanahu wataala ya ba su nasara, aka buɗe Makka da yaƙi. Kenan haka suna wanda yake da kyau ana iya tabaruki da shi, ba irin tabaruki da abubuwa ba wanda musulunci ya hana, kamar Ibn Taymiyyah yake cewa duk abubuwan da musulunci shari'a ba tabbatar da su ba, tabaruki da waliyai, tabaruki da kaburra, tabaruki da wane ne, waɗanda yake haramun ne. Ana tabaruki da abubuwa waɗanda suke na Allah da siffofinsa da sunayensa kyakkyawa, ko da duk abun da aka tabbatar da ana yi ba da jahi wani ba ko da jahi wani ko wannan duka wannan bai dace ba, haramun ne. Malai ke cewa babun ashumi fil fars.
باب الشؤم في الفرس. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن حمزة وسالم ابني عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الشؤم في الدار والمرأة والفرس. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي حازم بن دينار عن سهل بن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن كان الشؤم في شيء ففي المرأة والفرس والمسكن. قال حدثنا عبيد الله بن سعيد يعني أبا قدامة قال حدثنا بشر بن عمر الزهراني قال حدثنا عكرمة بن عمار عن إسحاق بن عبد الله عن أنس بن مالك قال: قال رجل: يا رسول الله، إنا كنا في دار كثر فيها عددنا وكثر فيها أموالنا، فتحولنا إلى دار أخرى فقل فيها عددنا وقلت فيها أموالنا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ردها أو دعوها وهي ذميمة. قال أبو عبد الله: في إسناده نظر.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu ashumi fil fars. Ana iya samun shi'umci game da abin hawa, shine kamar doki ko duk abin da mutum yake da shi na hawa. Shi'umci shine mutum ya ga sauyawar lamuransa ta dalilin wannan abun da ya samu. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi na 918 da 16 da kuma da 17, yake cewa hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari ya kasa a cikin littafin sa, sai haka Imam Muslim da Ahmad, Imam Malik a cikin Muwatta ya kawo hadisi na bi da za mu gani. Imam Bukhari yake cewa daga Isma'il, daga Malik, daga Ibn Shihab, daga Hamza, daga Salim ibn Bani Abdullah Banai Abdullah bin Umar, daga Abdullah bin Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shu'umu fid dari wal mar'atu wal fars. Ana iya samun abun da ba a so na shu'umci, to in ma za a same shi game da gida ne ko mace ko kuma game da abin hawa.
Haka hadisi na biyu shi ma manzo Allah ya ce in kana shu'umu fi shay'in, idan ma za iya samun abun da ba a so game da, idan za iya samun abun da ba a so na shu'umci, fafil mar'ati, game da mace ne, wal farasi wal maskan, da abin hawa da kuma a gida. Wannan hadisi yana nuna yadda tana yiwa mutum ya ga halin shi ya sauya bayan ya samu waɗansu abubuwa ko kuma ya fuskanci wasu abubuwa a rayuwarsa. Abu na farko, manzo Allah ya ce in za a iya samun sauyawar lamurra a wurin ɗan adam, mutum ya ga ga shu'umci ya tattaru da shi, ya ga abubuwa sun kasa gaba sun kasa baya, sun yi cak waje ɗaya, to in ma za a iya samu haka, manzo Allah ya ce fafid dar, game da gida. Tana yiwa in ka sauya gida ka je wani gida, to sai ka ji ka kasa gaba ka kasa baya, lamuran duk sun bi sun dakule maka, saboda wannan gidan da ka zo yana da shu'umci. To kuma in haka ne kaga sai ka sauya suka koma wani wanda ba shi ba, har lamuran su daidaita. Wal mar'atu, ko kuma mace, tana yiwa shi ma mutum ya auri wata mace, me ake cewa, mai farar kafa ko, tana yiwa tana da farar kafa, yadda Hausa suke cewa, lamuran su bisa dagugule mu mutum, ka kasa gaba ka kasa baya. Ko kuma mutum ya sami abin hawa, moto ko mota ko jaki ko ma menene, shi ma lamuran mutum su dagulgule, ya ga tun da ya samu wannan moton ko motan, ko tun da ya samu jakin nan ko kuma raƙumin nan, gaba ɗaya lamuran suka cakule. In yana da fahimta sai ya hango haka. To haka shi ma hadisi na gaba ya nuna. Waɗannan abubuwa ana nuna cewa fa shine asali a jahiliya ake tura shi'umci a kansu. Amma fa in lamuranka suka dagule, da ka ce gidan nan na da ka koma, ai shi sa lamuranka suka dagule, ko kuma mace tanta da ka aura shi yasa lamuranka suka dagule, ko kuma wannan abin hawan ne naka shi sa lamura suka dagule. A'a, nan ana sa a karantar da kai tauhidi. Duk abin da ya same ka, kamar yadda shi ga Allah, ka ce wannan Allah ne ya hukunta mini haka, kuma Allah ya kautar da ni daga waɗannan abubuwa, ko Allah ya bani mafita a cikin halin da nake ciki. Wannan shine tsantsar tauhidi. To kaga idan mutum ya zo wani gida ya fara samun wata dukiya, sai ya ce ai gidan nan nasu tun da ya shige sa sai dukiya, ai za a maka maɗuɗɗuga a ture ka, wani ya zaka ya zamna shi ma dan ya samu, in dai wannan rayuwa ce ta maliki yawmiddin ko. To ko kuma mutum ya ce tun da ya auri wannan mata sai ya ga lamura suna ta buɗewa, kuma kana gaya mutane, ai za ka iya samun matsala, za a iya ture ka a wani ya shige. Ko kuma ka ce game da wannan abin hawan naka, kawai da ka same shi kaga buɗi na ta zo maka. To ana nuna ko ka samu sauyin rayuwa ta abun da baka so lokacin da ka zo wani gida, ko ka auri wata, ko kuma ka samu wani abin hawa, to lalle ka ce Allah ne ya hukunta maka wannan abun, ba wannan abun ne ba ya yi sanadiyar sauyawa halinka. Wannan shine hadisan suke karantar da mu. Kenan ba abun da aka saba da shi ba na jahiliya, cewa akwai fara da baka kafa da wane ne, wannan duka babu shi a cikin addini. Hadisi na ƙarshe a wannan babi, Imam al-Bukhari yake cewa hadisi ne sahihul lagairihi. Imam al-Bukhari ya kasa da sauran malamai, Ibn Abdul Barr ya kasa a cikin at-Tamhid ma fi Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, da Imam al-Bazzar da sauransu. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abdullahi ibn Sa'idin, daga Aba Qatada, daga Qudama, daga Bishr bin Umar az-Zahrani, daga Ikrima bin Ammar, daga Ishaq bin Abdullah, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa qala rajulun ya Rasulullah, wani ya ce ya ma'aikin Allah, inna kunna fi darin kasura fiha arduna wa kasura fiha amwaluna. Yace mun zo wani gida, to gidan da muka zamna sai adadin mu ya karu, ake ta haifuwa, wanga ya aifu, wanga ya aifu, ana ta aifuwa, tana yiwa gida ne na fami, wanga ya aifu, wanga ya aifu. Sannan kuma kasura fiha amwaluna, dukiyoyinmu suka bunƙasa, wanga dukiyarsa ta bunƙasa, wancan ma dukiyarsa ta bunƙasa, wancan kasuwanci yana ja irin wannan. Fata hawwalna ila darin ukura, kawai sai muka ce bari mu sauya, tun dai ga dukiya, adam yana son gimshikin gida babba, to bari su sauya, sai aka koma wani gida. Yace fa kallafi ya adaduna, kawai sai aka fara mutuwa. Shikenan wane ya mutu, gobe wane ya mutu, banda gobe fa an yi rasuwa, ina ne gidan? To wannan adadi sai ya fara ragewa. Wa kallafi ya amwaluna, kaga tunda ko ga mutuwa, kaga ai dukiya za ta rage, kuma dukiyar sai ta fara ragewa, mai abin hannu ya fara jayewa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rudduha, manzala ce ku tashi daga wannan gida, ku tashi, ku tashi daga sauri, aw da uha wa hiya zamima, ku bar wannan gidan, gidan wannan bai da kyawu. To Imam al-Bukhari ya ce wannan hadisi akwai matsala game da isnadin sa, kamar yadda ya ambata cikin isnadin sa akwai Ikrima bin Ammar, waɗansu malamai sun wasa ƙasa. Imam Muslim ya yi hujja da shi, haka Ibn Hajar a cikin littafin sa At-Taqrib ya ce wannan mutumin saduq ne, sai dai yana kuskure, da sauran malaman da suka ingantar da ruwayarsa. To wannan hadisi ala ayyati hal yana nuna muna tana yiwa mutum ya samu sauyin hali Lokacin da ya koma wani gida, to iya ga haka akwai shumci game da gidan, gayyace gidan ne fa, ya nuna cewa abin da ya zo masa daga Allah, da haka in yana so ya tashi ya bar gidan, ko kuma mutum ya yi ta'addo'i a cikinsa abubuwa su daidaita a wurinsa. Kamar yadda yake mutum ya samu gida ko ya yi gida, to akwai addu'o'in da ake karanta irin na sunna, wanda suna ta tabbatar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ana karanta su, kuma ana samun duk abin da ke cika wanda bai da kyau ya nisanci wannan gidan. To irin wannan addu'o'i ana so mutum ya yi ma gidansa, ko kuma ya ci gaba da yi yau da gobe, ko ma wani abu ya faru ya samu kariya ta Allah subhanahu wataala. Ko da wani yare mutum ya iya, yana iya yi na cewa Allah ya kare masa gidansa da duk abin da ya mallaka, ko da iyalinsa, ko ma da menene, mutum yana iya addu'o'i saboda neman kariya a wurin Allah. To wannan dai manzo Allah ba shi shawara cewa ya bar wannan gidan, gidan akwai matsala gare sa, saboda ga mutuwa kala kala, sannan kuma ga aladin dukiya ya rage. Amma ba kai ba, kai ma da kaji cewa ana ta mutuwa gida, ko dukiya na ta ragewa, ko kuma ana ta asara, yau an yi kaza, an yi kaza na asara, ka ce tana yiwa kaza ne. A wannan da sai ba su nuna ka ce tana yiwa kaza ne, ka ce Allah haka ya hukunta, kuma Allah ya kawo mana agaji. Shine abin da son suke karantar da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sa muna albarka a cikin ayyukan da muke yi, Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, Allah ka ba mu kyakkyawa lahira, Allah ka tsare mu daga azaba ta wuta. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu.